Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran duniya. Ƙasar Chad na shirin koran ƙasar Faransa daga ƙasarta, kamar yadda ƙasashen AES suka yi. Shugaban ƙasa Muhammad Idris Deby ya yanke hukuncin koran ƙasashen ne domin samun daidaito a cikin ƙasansa wurin samun ci gaba da tsaro. Kamar yadda muka sani ne, ƙasar Faransa na mulki ne irin na kama karya ga ƙasashen da ta raina. Don haka wannan ya sa ƙasashe irin su Nijar da Mali da Burkina suka kore ta daga ƙasansu suka domin mene? Kafa ƙasansu da ci gaba da tsaro da fannin abubuwa na ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kamar yadda muka sani ne cewa ƙasashe irin su Faransa suna ƙoƙari ne wurin ɗiban ma'adanan ƙasashen da suke mulka, ba sa barin su su amfana da waɗannan abubuwan. Don haka shugaban ƙasan Muhammad Idris Deby shi ma ya yanke hukuncin cewa zai kore su daga ƙasan shi. A dai dangane da wannan batutuwa da muke kawo muku, za mu ji cewa Elhaj Abubakar Musa ya Garba ya yi wasu batutuwa a game da koran ƙasar Faransa da ƙasar Chadi za ta yi. Ga dai shi nan.
Runduna ta sojoji na Faransa wannan c'est un très bonne nouvelle, wanda ba yau ba muka yi ta kira ga shi shugaban ƙasar Chadi Idriss Deby, in iya so ya maganin Boko Haram, to ya sare wannan gandun maciji, shi ne runduna ta Faransa da take Chadi. Wannan runduna ta Faransa su suke ba 'yan ta'adda kuɗaɗe da makamai kuma da duka waɗansu tasiri na inda za su kai hare-hare. To kenan yanzu in ya kori wannan runduna ta Faransa, ya zai ɗan fa ya yi na neman samun
Kun saurari wannan rahoton ne daga bakin Elhadj Abubakar Musa Garba, wanda ya yi batu akan batun fitan koran Faransa daga ƙasar shi ta Chadi, daga ƙasar Chadi. Ƙarshen rahoton kenan. Me za ku iya